Ne yake ce, shin malam, ya halatta in ƙulla alaƙancin kasuwanci da wanda ba musulmi ba?
Kwarai, Malam Usman, ai wanda ba musulmi ba, wanda baya yaƙar ka, wanda baya faɗa da kai lokacin da ba a cikin rigima tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmi ba, ai alaƙa tsakanin su ta zamantakewa ba laifi bane ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya ƙaurato zuwa garin Madina, ai ya kira Yahudu da waɗanda ba musulmi ba a zo a rubuta wani kundi wanda shine zai jagoranci zamantakewa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, wanda malaman tarihi suke kiransa da Dasturul Madina. Wani lokaci ka ji an ce masa as-sahifa, wani lokaci ka ji an kira shi da Wasiqatul Madina. Ibn Sa'ad cikin Tabaqatul Kubra ya kawo wato kusan abin cikakke, a da yake cewa da wahala ka samu wani malami ya kawo komai, sai dai ka ga ya kawo da yawa. Abin da nke so in faɗa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi zamantakewa da wanda ba musulmai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ma kasuwanci sallallahu alaihi wasallama ya yi, ya jingini wani silken, ya jinginar da silken yakinsa mai wani Bayahudi. Ya manzon Allah ya sayi abinci, ya karɓi abinci a gurin Bayahudan kuma ya bashi silken yakinsa sallallahu alaihi wasallama. Duru nake son ce, ba sal ba, duru kaman na manzon Allah, wani abu dai manzon Allah ya bayar, aka bashi abinci. Kuma ba a karɓa ba har bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qur'ani ma Allah ya ce: la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimuna. Cewa Allah bai hana ku waɗanda ba su yaƙe ku ba, ba su kore ku daga cikin gidaje ba, ku yi wato mu'amala da su, ku yi zamantakewa da su, kuma ku yi musu adalci ma. Allah yana son masu adalci. Saboda haka ba haramun bane ba musulmi ya yi kasuwanci a gurin wanda ba musulmi ba, ya saya a gurin sa, ya sayar masa, su haɗa ma kasuwancin tare, babu laifi su yi kwangila tare, babu laifi ya ɗauki wanda ba musulmi ba aiki in yana da ƙwarewa. Duka waɗannan zamantakewa ta yau da kullum ba haramun bane ba. Wanda ya duba tarihin musulunci zai ga an samu musulmai sun ɗauke su aiki, su ma sun ɗauki musulmi aiki, sun siya, musulmai sun sayar musu, da irin waɗannan ba laifi bane ba. Saboda haka in akwai shago na wanda ba musulmi ba, kana da buƙata ka saya, shi ma ya saya a gurinka. Zamantakewa ta duniya ne, ba haramun bane ba zan an yi irin haka. Wallahu ta'ala alam.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.